Wato Said Zakzaki ikon Allah, farin wata shakallo, kaucin kaba sha nema, tudu abin takawa dan a cimma muradi, gugan ƙarfe shakwarafniya, falalin daji shigar ka sai an shirya, turmin tsakar gida mai gajiyar da taron mata, tarnaki hana tafiya, da baibayi hana sauri, mushen gizo ka kauce Allah sarki, tsakar dare mai ban tsoro, dambun karangiya maganin mai haɗama, garkanuwan dan ƙarfe kowa sa ka yayi sallama da ya zauna, rugun babban motsi daji baya maka kyaure, fate-fate ba ka da gefe, mai komai shi yake yin komai, marar komai ko ya kwan a kasuwa ba komai. Dole kanwar naki mai Allah maganin mai ƙarfi, ɗan zaki mafarauta kansu an kara ka riga ka girma. Arifi masanin Allah, taƙi mai tsotson tsagwaron tsabagen tsoron Allah, wanda bai ɗauki duniya a bakin komai ba, shi daɗin lahira yake nema kuma ya riga ya samu. Gaisuwa muke ubangidan shehunnai, ɗan saliha ajiyar Allah mai bautar Ubangiji da yaƙini. Malam Zakzaki kai ne magani a gonar yaro, bai sani ba ne yake tablayi. Da 'yan Najeriyar mu sun san haƙiƙanin manufarka, da sai mutum ya cike fom kafin ya je wurin taronka. Don haka mu muke faɗin mun gode Allah ya mana ta goma shi an sa da mu cikin jama'arka. Ya ku malaman Najeriya, ku zo ku yi ladabi a wurin Said Zakzaki uban su Muhammad. Ko kwa samu a dinga yi muku kallon mutuntaka da mutunci. Ku daina surutu a wajen azzaluman mahukunta suna cire muku riguna ana ganin ku tsirara. Wallahi duk abin da suka yi ma sai Ubangijin ka ya musu ninki. Obasanjo shi ya fara taɓa ka, da ya ƙara samun mulki aka ce da shi ya taɓa ka, sai ya ce a'a, karo da kai ba daɗi. Shagari ya burin ganin bayan ka, yanzu gashi ɗan banzon ya tafi lahira ya barka. Ɗan mai agwagwa na Daura tun a mulkin soja ya yi yunƙurin ya kashe ka, sai Allah ya sa aka tuntsirar da shi a kayan mulkin, kuma aka kai shi kurkuku aka kulle. Kuma aka kai shi kurkuku aka kulle. Babangida shi ma ya bada ƙoƙari iya ƙarfinsa akan dole sai ya yi maganin da'awarka. Yanzu gashi ba mulkin, ba iko, ba mata, bai da ƙafafuwan tafiya ma. Janar Mai Tsage shi yana ganin yana da dukkan ƙarfi da zai iya gamawa da Zakzaki ba shakki. Ba a daɗe ba ya karo da sarkin ƙarfi ya tafi lahira ba tsarki. Yau ina wasu Yar'Adua masu yunƙurin wurga bam gidan maulanmu? Ina tuntuni sun murmure a ƙarƙashin ƙasa suna hen yaji. Ebele Jonathan ɗan arniya yana list ɗinmu, lokacin da na sani tana zuwa a wajensa. Yanzu waɗannan Shehu Zakzaki sun buga da kai sun barka. Allah ya kare ka daga dukkanin sharransu. To yanzu kuma marashin imani da tausayi ya dawo kuma ya a ganinsa ya ƙara shiri da zai iya gamawa da wannan aiki. Ina sai gashi wankin hula ya kai tsakar dare har jikin asuba ma. Shi ya kashe Malam Zakzaki a ganinsa, sai Ubangiji ya ce tashi ka je rayin naka ba yanzu zan karɓa ba. Ai kai ne babban mataimakin Imamul Hujja, ku za ku yi zalunci da azzalumai biji-biji da raga-raga da ƙasa-ƙasa da kaca-kaca da yaga-yaga da gada da daga-daga, kuma ƙarshe ma ku tumɓuke shi har da saiwoyinsa. Don haka to alhamdulillah, yanzu gashi mun ga alama, su kansu azzalumai sun tabbatar da sun gama yawo. Da ruwa yana can gefe, sai suka je suka yi masa hanya, yanzu ya biyo ta ya cinye su. Abuja Struggle nake nufi da wannan kalma, zunzurutun matasa masu ƙaunar mutuwa akan tafarkin Allah. Zunzurutun matasa masu ƙaunar mutuwa akan tafarkin Allah su suke fitowa kullum su taka manyan tituna abu suna faɗin "Free Zakzaki" dole. Kuma wallahi akan Zakzaki ba gudu babu kwana, ba gudu babu kwana. Mu nan da kuke ganin mu, mun sallama da uwar mu, mun sallama da mu, mun sallama da kowa, sai an ba mu Zakzaki da mu koma, ko kuma duk ƙasar kowa hankalinsa ya tashi.